Assalamu alaikum. Ɗan uwana musulmi, kullum ku san gaskiya, ku san masu gaya muku gaskiya. Ga wani bayani daga cikin wani littafi, Tanbihul Gafili, na wani malami da ake kira Imam Muhyiddin Abi Zakariya Ahmad ibn Ibrahim ibn Nahasin Shafi'i, Tanbihil Gafilina an A'malil Jahilina wa Tahdhirir Salikina fi Af'alil Halikina. To wanda ya karanta wannan littafin to ya san gaskiya, wanda bai karanta ba ni na gaya mashi gaskiya. Abin da ya ce fa'idan alwajib ala kulli muslim an yansaha akahu muslim. Kun ji abin da ke wajibi ke da tsakanin mu da mu da ku. Wa yahdihi ila masalihil akhiratihi wa yanqazuhu min madariha. To menene masalihul akhirah? Ka shiga aljanna. Za ka shiga aljanna ba tare da sallah ba? Tambaya kenan. Duk abin da kake baka yi sallah ba, za ka shiga aljanna? To wallahi ku saurare ni, ban taɓa magana ba face akan sallah. Bacin na rubuta littafi akan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, na biyu sai na rubuta akan sallah, dan na ga ba a yin ta yadda aka ce a yi ta. Amma kuma me aka ce mani? Na taho da wuta daga matatan man Kaduna, in ba a kashe ba za ta ƙona Najeriya. To ga Najeriya me take ciki yanzu? To da ban zai cuce shi. La'annar siddiqil insan, ba shakka mai son ku hakikatan, man rashada sadiqihi ila imaratal akhirati. Wallahi ba mai son ku, duk wanda ya ganku kuna sallah wallahi ba akan sunna ba, to wallahi maƙiyan ku ne. Ba ku da maƙiyi wanda ya fi malaman mu, wallahi ba mu da su. Ni dan boko ne, wallahi ba ni ganin dangin dan boko, because ba a koya mashi addini ba. Na kare danginmu, dan boko ba a koya masu addini ba, su kuma su fito su ce ba a koya mana. Ina malamin yake? Ni zan gaya muku Baba Ahmed, zan gaya muku Joseph Bashiru Sambo, zan gaya muku sauran wanda na manta. Kai ko daga primary school na san malamai na wanda suka koya min larabci. To kufa wa ya koya maku? Wa ya koya maku? Ina larabcin yake? Ina ake din yake? To kun gani kenan ma da makiya, shugabanninmu malamai da kuma sarakuna makiyanmu ne, don ba su ci ba a gyara addinin musulunci. Wa aduhu ma arshadu ila taqsirihi. Ba zan zama ni na zama makiyanku, ba shakka ni makiyanku ne. Gashi na an ce wa in kana fiha ziyadati dunyahu, wa in kana fiha, ko da ke a cikin shi akwai, in baka yi aiki ba, in baka yi sallah ba, na za ka samu duniya? Ba za ka same ta ba. To ƴan uwana musulmi, wallahi mu tashi tsaye. Na ce in aka je malamai suka je su je wajen shugabanni su ce ba ku sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu ba mu son mulki, amma in za ku mulke mu ku koyi sallah, in ba ku iya ba to ku sauka. Don Allah akwai wanda ya fi zanga, akwai abin da ya fi zanga-zanga ta lumana wannan? Ba mu ci ba muna son mulkin ku, amma ku zo kuna mana limanci. Za mu rubuta muku kutuba, za mu ga muku surorin da aka ce ku karanta. Yanzu wani shugaba ne dan arewa bai iya karanta sabbi ba? Da halata aka hadithul gashi haka kudu waɗannan guda biyu sallama juma'a kenan fa. Sauran akwai musu gashi da za a karanta ta asuba ga su aya 40, wace aya ba ka haɗa aya 40 ba a cikin Bakara da sauransu, ko 60 da sauransu. To wannan shine gaskiyar da malaman ba su iya gaya muku. Ina gaya muku kuma wallahi sai kun yi abin da ke gaya muku za ku samu sauƙi. Assalamu alaikum.